Fa har yanzu faɗa ne ke shirin karewa tsakanin Baba Buhari da kuma Baba Bola Ahmed Tinubu. Ba akan komai ba, duk akan ginin gidan wuta da ke Mambila. In taƙaice muku ma dai, har yanzu Baba Bola Ahmed ya ce dole Baba Buhari ya je gaban kotu da ke Paris ya tsaya akan badakalar dala biliyan 6 kan Mambila. Allegedly, kamar da jaridar People Gazette suka rawaito. Da basu da gidan wuta na Mambila an kwasa shekara da shekaru ana magana project. Tun a shekarar 2003 aka ware dala biliyan 6 domin a gama project din. Wannan gidan wuta na Mambila, kusan duk shugaban ƙasar da zai hawa fa sai an fitar da kuɗi a kan shi, sannan kuma ya sauka ba a kammala ba. Tun lokacin Obasanjo an fitar da kuɗaɗe maƙudai, amma ba a yi wannan gini ba. To asalin kamfani na farko da zai gina wannan gidan wuta shine Sunrise. To Sunrise shine ya maka Najeriya a kotu, da nufin cewa 'yan Najeriya su suka cancel contract ɗin da aka yi da shi, kuma shi kafin ma a bashi contract ɗin sai da ya ba wasu 'yan Najeriya cin hanci kuɗaɗe maƙudai. Ba na kenan kun ga ba wai dan Allah aka bashi cin hancin ba cancanta, saboda ya bada cin hanci ne aka bashi wannan contract ya gina wannan waje. To a September shekarar da ta gabata fa, ko mutumin da ake zargin da wannan kamfani sun ba cin hanci mai suna Leno Adesanya, sai da EFCC suka su kama shi fa, kotu ta hana su kama shi. Wanda har mutane suka zargin da cewa fa saboda Bayarabe ne shi sa ba a kama shi ba. Yanzu dan taƙaice muku, wannan kamfani mai suna Sunrise fa sune da suka maka Najeriya a kotu, suke neman Najeriya ta ba su me ake cewa ne, kuɗin fansa ko in ce kuɗin rage raɗaɗi. To shine fa yanzu ta maka ƙasar Najeriya a kotu da ke Paris. Don taƙaice muku da wannan case ɗin da ake a kotun Paris ba shine Baba Bola Ahmed T ya ce dole sai Baba Buhari ya je ya ba da shaida, ya yi magana a kotu. Shi kuma Baba Buhari ya ce baya son zuwa, allegedly. To ban san inda wannan faɗan nasu zai kare ba. Shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Ina ga ba daɗe ba na riga da na taɓa kawo bayani akan wannan case da ke faruwa akan case ɗin Mambila. Duk mai so ya ji, gashi na saka muku bidiyon. A gaskiya an daɗe ana cin amanar 'yan Najeriya. Shin kuna da labarin Mambila Hydroelectric Power Project? Ina nufin babban ma'adani ko in ce tashar wutar lantarki da aka kwashe sama da shekara 40 ana gina ta, kuma har yanzu magana da nake gaya muku, kusan duk shugaban ƙasar da zai hau sai an ba da kuɗi a gina ta, amma har yanzu shiru kake ji malam ya ci shirwa. Mu shiga cikin bayanin kai tsaye ga abubuwan da ya kamata ku sani. Ita da wannan hydroelectric power da ke Mambila, idan har an gama ta fa, za ta zama tana da girma ko capacity din 3050 megawatt. Wanda hakan na nufin ba iyaka Najeriya ba, idan an gama wannan ma'adani ko ta shafa da Afirka babu wacce ta kai ta girma. Bugu da ƙari, zai samo wa 'yan Najeriya kimanin 50,000 aikin yi lokacin da ake aikin bacin kuma an gama. Farko dai wannan project din an fara magana shi tun 1972. BBC Hausa ma suka ce tun 1982, lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari. Da farko zai samar da wuta kimanin 2600 megawatt. Amma fa Goodluck Jonathan ya ƙara masa girma zuwa 350, amma fa duk da haka ba aikin. Amma kafin Goodluck da Yar'adua, waye shugabanci? Olusegun Obasanjo. Wannan shine ministan power mai suna Agunloye lokacin Obasanjo, wanda a halin yanzu yana cin yana case da EFCC domin ana zargin da cewa ya karɓi cin hanci daga wani kamfani mai suna Sunrise na ƙasar China ba a bisa ƙa'ida ba, sannan kuma babu budget provision for wannan aikin. Nan minista da ya ji matsafa ya ce fa Olusegun Obasanjo bai ma ba da kuɗin wannan aiki ba, kamar yadda kuke gani. Kada ku manta an kashe kimanin dala biliyan 6 akan wannan aikin. Shi wannan minista a 2003 ya gama aikin shi, Obasanjo kuma sai da ya kai har 2000 nawa ne. Wanda daga nan Yar'adua fa ya ce ya tsayar da aikin wannan project din domin ya ce akwai cin hanci a kan shi. Ba ku manta ba na gaya muku a lokacin Jonathan ya kara masa girma. To a 2017 da gwamnatin tarayya ta ba wa wasu kamfanonuwan China guda uku aikin wannan Mambilan, wanda suka kiyasce suka ce wannan project din zai ci kimanin dala biliyan 5.8. Amma idan ba ku manta ba na ce muku a 2003 wani kamfanin China ya ba wani ministan power Najeriya cin hanci, an ba shi contract din ko? Wannan kamfani da ya maka Najeriya ko in ce 'yan Najeriya a kotu, nufin cewa shi bai san da wani magana cin hanci ba. An yi signing contract da shi zai project, kuma sannan ba a bashi project ba. Takaice muku dogon labari ya koma gajere, gwamnatin Baba Buhari sun yi iyaka yin su inda suke tsammanin da cewa a 2030 za a gama wannan project din. Akwai kulle-kulle da yawa da ya faru lokacin Baba Buhari. Amma dai babban abin da ya kamata ku sani shine babu ko sisi da aka fitar a budget din 2024 domin fa aikin Mambila project ɗin nan. Minister of Power Bayo Adelabu ya ce da gayya suka ajiye ko sisi domin aikin Mambila. Domin ko a halin yanzu ma Najeriya tana nan a kotu an maka saboda aikin da wasu shugabannin suka yi a baya. Kuma ko da an ware ma aikin ba zai je ko ina ba sai an gama case ɗin kotu. Babban abin da zamu ce a Najeriya shine Allah ya saka mana, domin magabatan da suka shugabanci Najeriya wasu daga cikin sun yi rashin adalci. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tona musu asiri, Allah ya kakwanci hankali a Najeriya.